الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الخامس عشر. أدرسي دمك كرنت لتاف مختصر جامع العلوم والحكم نا الحافظ ابن رجب، الله يمس رحمه. زام تاشي درسي نقوم شابير. يومنا 18 ga watan 5 shekara ta 1442, wanda ya dace da 2 ga watan 1 shekara ta 2021. Za mu tashi hadisi na 15. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Abdurrahman ibn Auf wanda yake Ƙofar Wambai a nan birnin Kano. Mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyakul khairan, to ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko yayi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim jarahu, ya girmama makocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, ya girmama bakonsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisi na Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malai ce qawluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, falyaf'al kaza wa kaza, to ya aikata kaza da kaza. Ya dullu, wannan yana nuni ala anna hadhihi al-khisal min khisal al-iman, cewa waɗannan ayyuka da aka ambata suna cikin ayyuka na imani. Wa qad sabaqa, kuma bayani ya gabata, anna al-a'mala tadkhulu fil iman, cewa ayyuka wato suna shiga cikin imani, ayyuka reshe ne na imani. Wa amalul iman, su kuma ayyuka na imani, taratan tata'allaqu bi huquqillah, a wani lokaci suna rataya ne da hakkin Allah, ka ada'il wajibat, kamar bayar da wajibin da aka ce mutum ya aikata, wa tark al muharramat, da nesanta haram. Wa min zalika, yana daga cikin waɗannan hakkoki, qaulul khairi was-samtu an ghairihi, faɗa alheri da yin shiru ga barin wani alheri. Wa taratan, wani lokaci, ta ta'allaku bi huquqi ibadihi, wato a shi ayyukan imani din yana alaka ne da ko yana da alaka da ayyukan bayin Allah, ka ikramil dhaifi, kamar girmama baƙo, wa ikramil jari, da girmama makoci, wal kaffi an azahu, da kamewa gabarin cutar da makoci. Fa hadhihi thalathatu ashiya, waɗannan al'amura ne guda uku, yu'maru biha almu'min, wanda ake umartar mummuni ya aikata. Ahaduhuma ko ahaduha, ɗaya daga cikin waɗannan al'amura, qaulul khairi, faɗa alheri, wasamtu amma siwahu, da yin shiru gabarin abin da yake ba alheri ba ne. Wa qad rawa at-Tabarani, Imam at-Tabarani ya rawaito, min hadisi Aswad ibn Asram al-Muharibi, daga hadisin Aswad ibn Asram al-Muharibi, qala, ya ce: qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ausini, kai mun wasiya. Qala, sai ya ce: hal tamliku lisanaka, zaka iya tsare harshenka? Qultu, sai ya ce nace: ma amliku idza lam amliku lisani, to me zan tsare in ko ban tsare harshe na ba? Qala, ya ce da shi: fa hal tamliku yadaka, zaka iya mallakar hannunka, ka tsare hannunka? Qultu, ya ce sai nace: fa ma amliku idza lam amliku yadi, to me zan tsare in ban tsare hannayena ba? Qala, sai ya ce da shi: fala taqul bilisanika illa ma'rufa, kada ka faɗi wata magana da harshenka in ba ma'rufi ba, in ba magana mai kyau ba. Wala tabsut yadaka illa ila khair, kada ka miƙa hannayenka in ba zuwa alkhairi ba ne. Wani hadisi Imam Tabarani ya rawaito, Sheikhul Albani Allah ya masa rahama ya ambato shi a cikin silsila sahiha, kuma yake cewa hadha isnadun sahih, isnadin hadisin yana da inganci. Wa qad warada, ya zo a cikin riwaya, Anna istiqamata lisani min khisal al-iman, wato kasancewa harshe ya tsaya akan daidai, yayi istiqama, ya riƙa faɗar daidai, yana cikin ayyukan imani. Kama fil musnadi, kama yadda zo a cikin musnadi na Imam Ahmad, an Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa baya miƙewa ya zamo daidai, hatta yastaqima qalbu, sai zuciyarsa ta daidaita ta miƙe. Wala yastaqimu qalbuhu, zuciyar bawa ba ta miƙewa ta yi daidai, hatta yastaqima lisanu, sai harshensa ya miƙe akan daidai. Wa fihi, kuma dai ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, an Abdullah bin Amr, daga Abdullah bin Amr, Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man samata naja, wanda ikame harshensa yi shiru to shi zai tsira. Wa fi sahihaini, ya zo a Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rajula la yatakallamu bil kalima, mutum zai buɗe baki ya faɗi wata kalma, ma yatabayyanu ma fiha, baya damuwa ya nemi fahimtar me ke cikin abin da yake faɗa ɗin, ma ya tabayyanu ma fiha, baya damuwa da abin da ya faɗa, ya zillu biha fin nari, amma wannan kalma da ya faɗa wacce bata dame shi ba, bai ɗauka ma ya faɗo na abin a zo a gani ba, za ta zamar da shi fin nari, in ya faɗa cikin wuta, ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib, yayi nisan da yake ya wuce nisan tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, inda zai faɗa cikin wutar jahannama. Ya faɗi kalmar da bai ma damu ba, ma ya tabayyanu ma fiha, bai ma san me ya faɗa ba, ma'ana bai kula ba, bai damu ba, bai lura da abin da ya faɗa ba. Ashe kalmar kalma ce da za ta fusatar da Ubangiji, kuma ta zamo sababi na in an jefa shi gidan wuta sai ya yi nisan da i wuce nisan tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Wa kharaja al-Imam Ahmad wa Tirmidhi, Imam Ahmad ya rawaito hadisi da Imam Tirmidhi min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rajula, lalle mutum, la yatakallamu bil kalima, zai faɗi wata kalma, zai faɗi wata magana, la yara biha ba'san, baya ganin maganar akwai wata damuwa a cikinta, yahwi biha 70 kharifan fin nari, a dalilinta in aka jefa shi wutar jahannama sai ya yi tafiya shekara 70 bai kai ƙurya ba, bai kai ƙarshe ba, saboda wannan kalma da ya faɗa wacce bai ɗauke ta ma a matsayin wani abu ba. Wa fil Bukhari, ya zo a Sahih Bukhari, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rajula, lalle mutum, la yatakallamu bil kalima min ridwanillah, zai faɗo ta kalma wacce ike neman yardar Allah da ita, la yulqi laha balan, ya faɗe ta amma bai ba da kulawa ma akan girman kalmar ba, ya faɗe ta dan neman yardar Allah, amma da ya faɗa la yulqi laha balan, bai nuna damuwa akan ta, ma'ana ya ba da kulawa akan ta ba, yarfa'uhu Allahu biha darajat. Kalmar da ya faɗa ta neman yardar Allah sai ta ɗaukaka darajarsa, ba daraja ɗaya ba, daraja daraja mai yawa. Wa innal abda, kuma lalle bawa, la yatakallamu bil kalima, zai iya faɗar wata kalma, min sakhatillahi, kalmar da yake ta fushin Allah ce, za ta fusata Allah subhanahu wata'ala, la yulqi laha balan, bai damu da ita ba, ya faɗe ta ko damuwa bai yi ba, bai ma ɗauka ya faɗi wani babbar magana ba, yahwi biha fi jahannam, sai ta sa ya zamo sababin faɗawarsa wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Wanda yake nuna duk yayin da mutum yake magana ya san me yake faɗa, ya san me yake faɗa, kada ya je faɗi kalmar da sai ya zo kiyama shi bai ɗauke ta a bakin komai ba, sai mutuwa ta zo ya ga ta nauyaya masa ma'auninsa na ayyukan asha. Allah ya tsare mu. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Falyakul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa in shiru. Amrun bi qawlil khairi, wannan umarni ne cewa mutum ya faɗi magana ta alkhairi. Wa bis samti amma adahu, kuma ya kame bakinsa in shiru gabarin dukkan maganar da take ba alkhairi bace. Wa hadha yadullu ala annahu laysa hunaka kalamun, wannan yake nuna cewa babu wata magana yastawi qawluhu was-samtu anhu, da za a ce da yinta da yin shiru duk ɗaya ne, babu ita. Bal imma an yakuna khairan, duk abin da mutum zai faɗa ko dai zanto alheri ne, fa yakuna ma'muran bi qawli, wadda aka umarci cewa a faɗa, aw yakuna ghaira zalik ghaira khairin, ko ya zanto maganar ba alheri bace, fa yakuna ma'muran bis samti anhu, kenan an umarce shi ya kame bakinsa kada i faɗi wannan magana. Wa qad qala Allah jalla jalaluhu, kuma Allah mai girma da buwaya ya ce, idh yatalaqqa almutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, ai yayin da ka tuna yayin da almutalaqqiyani masu gamuwa guda biyu ya talaqqa za su haɗu za su gamu, 'anil yamini ta dama wa 'anil shimali da ta hagun, qa'ida suna zaune suna jira na abin da za a faɗa. Ma yalfizu min qawlin, waɗannan masu gamuwa abin nan mala'iku guda biyu, babu wata magana da mutum zai faɗa illa ladaihi raqibun atid, face akwai raqibu atidu yana jira, yana jira ya ji me za a ce dan ya rubuta, dan ya rubuta. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, wato kiraman wato katibin wasu mala'iku ne masu girma da Allah ta'ala ya ce suna zaune suna jiran abin da mutum zai faɗa su ko su rubuta. Mala ya ce wa ajma salafu salih, magabata na ƙwarai sun yi ijma'i ala anna allazi an yaminihi yaktubu alhasanat, cewa da aka ce iz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, waɗanda yake da dama da hagu masu gamuwa ɗin nan guda biyu, magabata suka ce annal ladhi an yaminihi, wanda yake dama ɗin yake zaune, yaktubu alhasanat, shi yana rubuta ayyukan alkhairi ne. Wallazi an shimalihi, wanda kuma yake ɓangaren hagun, yaktubu sayyi'at, shi kuma yana rubuta ayyukan ashani. Wa qad ruwiya dhalika marfu'an, arawaito hadisi marfu'i aka jingina ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da haka, min hadisi Abi Umamata, daga hadisin Abi Umama Allah ya kare yadda a gare shi, bi isnadin da'if, sai dai isnadin mai rauni ne. Wa ruwaya min hadisi Huzaifa marfu'an, an kuma rawaito daga hadisin Huzaifa Allah ya kara masa yadda, shi ma dai an yi raf'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna an yaminihi katibal hasanati, cewa a dama wanda yake zaune a dama yana rubuta ayyukan alkhairi ne. Sai dai a ƙasa malai yake cewa hadisin an rawaito mawquf da marfu', ma'ana daga maganar Huzaifa da kuma wani hadisin da aka ce annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Qultu ya ce wa amma al-mawquf fa isnaduhu sahih ka shams, wanda yake mawqufi daga maganar Huzaifa isnadin sa yana da haske kamar rana. Wa amma al-marfu, amma marfu'i yana da fihi Abubakar ibn Ayyash, akwai Bakar dan Ayyash, wa Asim ibn Abin Nujud da Asim dan Abin Nujud, wa qad tukullima fihima min jihati hifdhihima, malaman hadisi sun yi magana game da haddasu. Fa fi raf'i hadha al-athar nazar, saboda haka marfu'in akwai abin dubawa a ciki. Amma mawqufin daga maganar Huzaifa ya tabbata cewa ya ce akwai mala'ika a dama da yake rubuta ayyukan bawa. Waqtalafu, magabata suka yi saɓani, hal yuktabu kullu ma takallama bihi, waɗannan da Allah ta'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk abin da aka faɗa akwai raqibu atid yana zaune, shin duk abin da mutum ya faɗa ake rubutawa? Aw la yuktabu illa ma fihi thawab aw iqab, ko kuma a'a rubuta magana ake wacce ko dai ta lada ko kuma ta laifi wadda ake da hukuba, ala qawlaini mashhuraini, magana ce guda biyu mashhurai daga magabata.
Wa qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha yake cewa an Ibn Abbas, ya karbo daga Abdullah ibn Abbas, ya ce yuktabu kullu ma takallama bihi min khairin aw shar, ana rubuta duk abin da mutum yayi ya faɗa na alheri ko na sharri, hatta annahu la yuktaba qawluhu, har ma za a rubuta maganar da mutum yake cewa akaltu wa sharibtu wa dhahabtu wa ji'tu, na ci na sha na tafi na dawo. Hatta idza kana yawm al-khamis, za a rubuta cikin ayyukan bayi har sai ranar Alhamis, urida qawluhu wa amalu, sai a duba ƙarshen sati kenan, a duba maganganun bawa da ayyukansa. Fa ukirra ma kana fihi min khair aw shar, abin da yake na alheri da sharri sai a tantance. Wa ulqiya sa'iru, wanda kuma shi babu ba za a ci alheri ko sharri ba ne, sai a ƙyale wannan. Wa zalika qawlu, ya ce wannan shine fadar Allah ta'ala, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana shafe abin da iso ya tabbatar da abin da iso, wa indahu umul kitab, kuma asalin alkitab littafi yana wajen Allah, shine lauhil mahfuz, wanda shine asalin abin da aka rubuta ayyukan bayi. Wa an Yahya ibn Abi Kathir, an rawaito daga Yahya dan Abi Kathir kala ya ce rakiba rajulun al-himar, wani mutum da ya hau jakinsa, fa asara bihi, sai jakin yayi tuntube ko yayi tutsu da shi. Fa kala, sai mutumin ya ce ta'isa al-himar, wadai da wannan jaki. Fa kala sahibul yamin, sai mala'ikan dama yake cewa ma hiya hasanatun fa aktuba, wannan dai ba aikin alheri ba ne, bare in rubuta. Wa kala sahibu shimal, sai na hagun ya ce ma hiya sayyi'atun fa aktuba, to wannan kuma aikin asha ne da zan rubuta. Yace ta isal himar, wadai da jakin nan. Fa auha Allahu ila sahibi shimal, sai Allah ya wahayi ga mala'ikan da ke hagu cewa ma taraka sahibul yamini min shay faktubu, duk abin da mala'ikan da ke dawon bai rubuta ba to kai ka rubuta. In dai bai ɗauka ya rubuta cewa hasana ba ne, to kai kuma rubuta, ya zama mai kenan sayyi'a. Fa asbata fi sayyi'at, saboda haka wannan magana sai aka rubuta ta a littafin sayyi'at, kurakurai, shine ta isal himar, wadai da jakin nan. To wannan magana kaga tunda dai ba hasana bace, to ko dole a ɗayan za a rubuta, dole a ɗayan za a rubuta. Wa zahiru hadha, al-hafiz Ibn Rajab al-Hanbali Allah ya masa rahama ya ce zahirin wannan magana anna ma laysa bi hasana fa huwa sayyi'a, duk abin da ba za a ce da shi hasana ba to ko sayyi'a ne, in dai ba mai kyau ba ne to mara kyau ne. Wa in kana la yu'aqabu alaiha, dole cewa watakila ba dole ai uquba akan wannan ba. Fa inna ba'd sayyi'ati, domin sashe wani sashe na ayyukan kurakurai, kad la yu'aqabu alaiha, ba dole ba ai uquba akai, ba dole ba ai wa bawa azaba akai. Wa qad taqa'u mukaffiratun bi ishnabil kaba'ir, zai iya zama wa bawan ya nisanci kaba'ira sai a goge wannan kuskuren. Walakin zamanaha qad khasirahu sahibuha, sai dai lokacin da ya faɗi wannan magana, iya wannan lokaci to yayi asarar wannan lokaci, tunda dai bai faɗi abin da za a rubuta a littafinsa na alheri ba. Subhanallah, ka faɗi magana, mala yake cewa duk da cewa ba za a kalle ta a matsayin a rubuta a littafin laifi ba, ko kuma in ma an rubuta akwai mukaffir da zai goge maka, amma dai iya wannan lokacin da kai wannan magana ɗin ya tafi a cikin asarar da kai na lokutanka, tunda ai ba a rubuta maka alheri ba, ya zama kenan blank, ko ba ka ba, ya zama ba komai a wajen. Dama dai ai abu biyu ne, ko hasana ko sayyi'a, ko dai a rubuta maka aikin alheri ko kuma a rubuta na asha. To baka yi alherin ba, an ce an yi afuwar asha din, wajen ya zama me? Ya zama empty, ba komai a wajen. In an zo lissafi ranar alkiyama, me za a rubuta a wajen, me za a yi dai? Ka yi asarar wajen. To ina ma a ce ka cike gurbin da aikin alheri, kaga da alherin ya rinjayi. To in mun zauna hira a yini ta awa nawa muke yi? A ce ba a rubuta mana kurakurai a hirar da muke yi, to amma lokacin fa an yi asararsa a wannan da muka bata a surutai na ba gaira ba dalili, duk sun tafi a Blank, empty, babu abin da za a abin ba za a samu komai a wajen ba. Iya abin da kai na alkhairi shi kuma guda nawa ne? Guda nawa ne? To subhanallah, a cikin awa 24 da muke ta magana, muke ta magana, muke ta magana, muke ta magana, ba kakkautawa, duk an rubuce. Sai aka zo tankaɗe da reraya, za a ware mai hasana, mai kyau da mara kyau. Maganganun da muka faɗa tun waye gari asuba har zuwa faɗuwar rana, sai a ware, a ware, a ware mai kyau ɗin hasana, karatun Qur'ani, zikiri, salati, kalma ta alkhairi. Sannan kuma ragowar sai a duba su kuma menene su, zagin wani ne, yi da wani ne, cin naman wani ne, aibanta wani ne, gulmar wani ne, ko kuma a'a labari ne marar dalili, na tafi kasuwa, na ci abinci, na tashi daga bacci, na duk a tankaɗe a ciccire wa'annan. Idan sai a ɗin mummuna nan aka ajiye su, aka ajiye kyawawan, ragowar fa sun zama asarar waje kenan. Ya zama kamar yanzu littafi ne wannan da aka yi aka bugo shi, sai ya zama wannan shafin ba komai, in ka zo ya za ka yi da shi? Sai ka tsallake, ya zama asara, waste, ko ba haka ba? To wanne yafi yawa? Inda za mu lissafa ayyukan maganganun mutum daga safiya zuwa faduwar rana, da hasana ɗin da sayya ɗin da waɗanda suke kuma na yasassu, kaga akwai abin dubawa. Kuma subhanallah, ka duba yadda ake magana, ake magana, ake magana, ake magana tun waye gari, bakin baya iya shiru. To inda ka kalli wannan ka auna, to abin da ifi maka alkhairi shine falyakul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kuma kai shiru, ka faɗi alheri ko kuma kai shiru. Tunda dama ai magana ko dai alheri ce ko kuma wacce kai mata shiru ne. Malai ke cewa wacce ba a ɗora ta a ma'auni na sayyi'a ba, na kuskure ba, lakin na zamana haka khasirahu sahibuha, ma abocin wannan magana yayi asarar wannan lokacin, ina ma a ce alkhairi ya faɗa a ciki, haitu zahaba batilan, da lokacin ita fa haka kawai a banza, fa yahsul lahu bidhalika hasratan fil qiyama wa asafun alai. In an tashi kiyama sai mutum yayi nadama akan cewa a lokacin da ya bari ya tafi masa a haka kawai sudan a banza, ba tare da ya ribaci wannan lokacin ba. Face sai ya yi nadama ranar alkiyama, ina ma a ce na yi amfani da wannan lokacin na yi wani aikin alkhairi. Tunda ai sai an je kiyama ɗin za ga amfanin alherin, ka ce kash, wallahi da ta tarewa ne a masallaci, ko in zauna ɗaki na ina ta zikiri, ina karatun Qur'ani, in ba haka ba in kwanta in bacci yafi mu alheri, zuwa dabar da nayi bai da amfani, gashi lokacin ya tafi, yanzu kuma ga lokacin bukatar alherin gashi ya wuce. Fa yahsulu lahu bidhalika hasra, sai yayi nadama fil qiyamati wa asafun alai, yaji takaici akan wannan lokacin da ya wuce haka, wa huwa naw'u uquba, kuma haka ma ai uquba ce, bakin cikin asarar shi kanshi ba damuwa bace, damuwa ce ita kanta ta ishe ka uquba. Allah ya tsare mu. Wannan ya kamata da a ce wallahi muna ɗaukan irin wannan, muna ɗabbakawa, muna tunawa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Idan ka tuna wannan ya zamo yi ƙoƙari ka ribaci damar lokacinka kafin lokaci ya ƙure. Nawa ƴan uwanmu sun tafi lahira ba a ba notice, ba su ɗauka jiya ba ne, ba su ɗauka yau ba ne, ba su ɗauka gobe lokacin ya ƙare ba, sun ɗauka ai da sauran lokaci, lokacin ita tafiya, sai mala'ikan mutuwa kawai ya zo ya ɗauki ran. Sai kash, ai da na san a ce lokacin bai da yawa, ai da a'a ina yaushe, to gaya ma za a yi, jira kake sai an baka notice? Ai ba a bada notice, yanzu za ka yi aikin, ka ɗauka yanzu ce an jima ce. To sai ka ga ka yi ƙoƙari ka kiyaye lokutanka, baka bari ya tafi haka ba.
Ka ribaci abin da zaka ribata. Allah ta'ala ya mana afwa. Wa kharaja al-imam Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam An-Nasa'i sun rawaito hadisi min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min qaumin yaqumuna min majlisin, babu wasu mutane da za su zauna a wani majalisi kuma su miƙe su tashi, la yazkuruna Allah fihi, da ba su ambaci Allah ba a wannan zama, illa qamu an misli jifati himar, face za su tashi ne kwatankwacin wanda i zauna akan mushen jaki da yayi wari. Yaya zaman zai kasance? Mafi muni, ga wari, ga ƙazanta, mafi ƙazanta, daidai yake da zama suka yi a kan mushen jaki. Aika qiyamul mutafarriqina an aklil jifa. Ko wani malami ya ce ko kuma kamar a ce mushen jaki ne suka zauna suke ci. Abin yayi muni, abin saboda me? Wannan zaman da suka yi babu ambatan Allah daidai yake da waɗanda suka zauna akan mushen jaki suna ci. Wa kana lahum hasra, kuma sai sun yi nadama bayan mutuwarsu na wannan lokaci da suka bari ya tafi haka kawai a hirar ba gaira ba dalili. Wa kharaja Tirmidhi wa lafzu, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da lafazin ma jalasa qaumun majlisan, babu wasu mutane da za zauna a majalisi, da za su zauna a wani majalisi, lam yazkurullaha fihi, da ba su ambaci Allah ba a nan, wa lam yusallu ala nabiyihim, ba su yi salati ga annabinsu ba, illa kana alaihim tira ay hasra wa nadama, face sai sun yi nadama da takaici rana alkiyama. Fa in sha'a azabahum, to ga wata magana, in Allah iso zai musu azaba saboda wannan zaman da suka yi ba su ambaci Allah ba, ba zai salati ga ma'aiki ba. Wa in sha'a ghafara lahum, in Allah ya ga dama ya yafe musu. To kenan yanzu ba batun nadama kawai ake ba, batun me ake? Zaman da aka yi ba a yi salati ba, ba a yi zikiri ba, shi kanshi ma a iya samun uquba a dalilinsa. Zai iya zamowa dalili ne sababin samun uquba. Za a kama wanda ya zauna da laifi, ya zauna ya yi surutai, babu zikiri, babu salati. Allah ya mana afuwa. Qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suka ce, yu'radu ala ibn adam yawm al-qiyama, ranar alkiyama za a bijirar ga dan adam sa'atu umrihi, duk lokutan da yayi na rayuwarsa, dan yayi wa kansa lissafi, dan ya gani ga adadin kwanakin da kai a duniya. Fa kullu sa'atin, duk wani lokaci da za a bijirar gabawa, lam yazkurillaha fiha, da lokacin ya wuce bai ambaci Allah ba, ta taqatta'u nafsuhu alaiha hasarat, sai zuciyarsa ta tsatsage saboda takaici da bakin ciki. Ina ma wannan lokacin nawa a duniya na ambaci Allah, ina ma na yi aikin alkhairi, ina ma, ina ma, ina ma. Sa'atu umrihi, tsawon adadin kwanakinka na duniya, duk wadda baka amfana da shi wajen neman yardar Allah ba, sai ka yi nadamarsa ranar alkiyama. Famin huna, daga nan ne yu'lam, za mu san cewa annama laysa bi khairin min alkalam, duk abin da wani zance da ba alkhairi ba ne, fasukutu anhu afdal min at-takallumi bihi, kai shiru shi yafi alheri fiye da ka faɗa. Allahumma illa ma tadu ilaihi alhaja, sai kadai abin da yake larura ne, ma la budda minhu, na abin da dole sai ka faɗa. Abin nan, Amadu, ɗauko min da Allah makulli na, ɗauki wannan samun a mota, ga wannan sayi cefane ka miƙa gida wajen hajiya, ba ni ruwa da Allah, ɗauko mu ruwa in sha, akwai abinci ne a gidan da zan ci. Abubuwa dai na larurar magana ta buƙata, in ba wannan ba fa ragowar to me za ka faɗa? Kenan ba batun zama a teburin mai indomi kenan ko dabar hira, saboda me za a zauna a yi tunda ba salati ake ba, ba zikiri ba.
Ai matsalar ba wai cewa kana tunanin cewa to ai to ya zan yi in zauna gum haka, ba shi ake magana ba. Maganar da ake shine me ka faɗa da ka zauna, tunda ana rubutawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shine ita ce maganar da ake yi. Da za ka zauna a majalisin mai teburin mai indomi ka yi salati ka yi zikiri, to amma ba zai yiwu ba, ai ba mahallin ba ne. Ko a dabar hira misali, ko ba haka ba. Ma'ana dai abin da ake so ka riƙa lura da abin da kake furtawa, ana rubutawa, za ka yi nadama in dai ba alheri ka faɗa ba, domin yana ta tafiya ne sudan, babu fa'ida. Wa aidan kuma dai fa innal iksara min al-kalam alladhi la hajata ilayhi, yawaita magana cikin abin da babu buƙata, yujibu qasawatal qalbi, yana wajabta ƙeƙashewar zuciya. Kama fi Tirmizi, kama yadda ya zo a littafin Imam Tirmizi, min hadisi Ibn Umar marfu'an, daga hadisin Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yana jingina ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taksuru al-kalama bighairi zikrillah. Manzo Allah ce ku daina yawan magana in ba ambatan Allah bace, fa inna kasrata al-kalam bighairi zikrillah yuqassi al-qalba. Yawan magana in dai ba ambatan Allah ba ne yana ƙeƙasar da zuciya. Wa inna ab'ada an-nasi anillah, cikin bayi wanda ifi nesa da mahalicci, alqalbul qasi, wanda yake da zuciya ƙeƙasashiya. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar as-Siddiq Allah ya kara masa yadda ya kasance ya khudhu bi lisanihi, yakan riƙe harshen sa, fa yaqulu, ya ce hadha awradani al-mawarid, wannan harshen ya jefa ni cikin matsaloli, awradani al-mawarid, ya jefa ni cikin abubuwa da yawa da ban so ba a ce hakan ya kasance. Wa qala Umar, Umar dan Khattab Allah ya kare da a gare shi ya ce man kasura kalamuhu, wanda zancensa yawa, kasura saqatu, to kuskurensa zai yi yawa. Wa man kasura saqatu, wanda kuskurensa yi yawa, kasura dhunubu, zunubinsa zai yi yawa. Wa man kasura dhunubu, wanda zunubinsa yi yawa, kanat an-naru aula bihi, to wuta ce ta cancanta a jefa shi. Qala Ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya ce wallahi na rantse da Allah alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta da dacewa da cancanta in ba shi kadai ba, ma alal ardi ahaqqu bi tuli sijnin, babu abin da ifi cancanta a bayan duniya a kulle shi a cikin kurkuku minan lisani fiye da harshe, shi yafi cancanta a ɗaure a kulle shi. Wa qala Wahab ibn Munabbih, Wahab dan Munabbih ya ce ajma'atul hukama, duk masu hikima sun yi ijma'i, sun haɗu, sun yi tarayya ala anna ra'sal hikami, cewa ƙololuwar hikima ta ƙarshe as-samt, shine shiru. Wannan ba saɓani, duk masu hikimar duniya ba su yi saɓani ba cewa ra'sul hikma, ƙarshen hikima shine me? Ka ja bakinka ka gama hikima, shikenan ka tsira. To me hikimar dama? Ai tsira ita ce hikima, ka faɗa abin da zai tsirata da kai, to in kai shiru ai ka tsira. Man samata naja. Yace wa hada babun yatulu istiqsa'uhu, abin da ya shafi magana akan harshe babi ne wanda bai da iyaka, an ka ce za a bibiye shi yana da yawa. Wal maqsudu, abin da ake nufi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallama amara bil kalami bil khairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni in za a faɗi magana a faɗi ta alheri, wa sukut amma laysa bi khairin, ajaba ki ayi shiru cikin duk abin da ba alheri ba ne. Fa laysa al kalamu ma'muran bihi ala al itlaq wala sukutu kadhalika, babu inda aka ce an yi umarni a yi ta magana, babu kuma inda aka ce an yi umarni a yi shiru. Bal labudda min al-kalam bil khairi, in dai za a yi magana ce aka yi aimi a faɗa alheri, wasukutu an sharri ko wasukuti an sharri, in kuma za a faɗi sharri ne to a yi shiru. Wa kana salafu kathiran yamdahuna as-samt an shar, magabata suna yawan yaban kame baki da yin shiru ga barin sharri, wa amma la ya'ni, da abin da ba shi da amfani gare ka, li shiddati ala nafs, saboda magana da sharri tana da illa mai yawa ga akan mutum. Walidhalika yaqa'u fihi an-nasu kathiran, shi yasa da yawa cikin mutane suke fadawa sharri a dalilin maganganunsu. Fa kanu yu'alijuna anfusahum Wa yujahiduna ala sukuti amma la yani. Shi yasa magabata kanu yu'alijuna anfusahum, suna ƙoƙarin wato mu'alaja su yi maganin matsalar zuciyarsu. Wa yujahidunaha, suna ƙoƙarin mujahada da yaƙar zuciyarsu ala sukuti amma la yaniha, wajen ƙoƙarin yin shiru game da abin da bai shafe su ba ko abin da ba shi da muhimmanci gare su. Mujahada suke yi, domin sai an yi mujahada, sai an yi himma, sai an yi ƙoƙari. In ba haka ba, abu ne wanda yake tunda harshe dama an yi shi dan a yi me, a yi magana. To amma sai aka yin zaka faɗi magana, ka faɗi wacce ta alheri. Shi kuma faɗa alheri ga wun karanta hadisi, innal ar-rajula la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan. Zaka faɗi maganganu babu adadi, kai baka ma san ka faɗa ba. Da ana rikodin hirar da kinka aka zo aka sama, wallahi wani lokaci sai hankalinka ya tashi, ne faɗi wannan baka ma san ka faɗa ba. Bismillah. Kenan dole mutum ya yi mu'alaja, ya yi mujahada, ya yi himmatu wajen ƙoƙarin tsare harshensa ga barin faɗin abu in ba alheri ba ne. Wannan kuma abin nan ne, aiki ne ja, sai ka koya, sai ka koya, sai ka faɗaka, sai ka lura. Ya zanto duk abin da za ka faɗi kullum kana tuna cewa ana rubutawa, sai ka kula da me zan faɗa. Duk inda ka zauna kana kiyaye maganganunka. Tazakaru inda al-Ahnaf ibn Qais, mutane sun zauna a wajen Ahnaf dan Qais, Allah ya masa rahama, sai suke tattaunawa ayyuhuma afdal, me yafi falala, as-samt am an-nutq, yin shiru ko yin magana. Fa qala qaumun, sai wasu mutane suka ce as-samtu afdal, yin shiru shi ifi. Fa qala al-Ahnaf, sai Ahnaf dan Qais yake cewa an-nutqu afdal, magana ita tafi falala, li'anna fadl as-samti la ya'du sahibahu, saboda idan mutum ijaba ki shiru, alherin za zai tsaya ne kadai a kansa, shine zai tsira daga sharrin harshe in yayi shiru. Wal mantiq, amma idan ya faɗi magana alhasan kyakkyawa, yantafi bihi man sami'ahu, wataƙila wanda iji maganar ya amfana da ita. Kaga ta zama ta ta'adda kenan. Kaga magana ta fi amfani, amma cikin me? Cikin alheri, cikin abin da yake na alheri ne. Amma yin shiru, shi mai yin shirun shi kadai zai tsira, ko ba haka ba? Amma in yayi magana ta alheri, to shi zai amfana da maganar, wanda ma ake sauraron sa zai amfana da maganar. Qala rajul min al ulama, wa qala rajul, wani mutum ya faɗa min al ulama cikin maluma, inda Umar ibn Abdul Aziz, wajen khalifa Umar dan Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, ya ce as-samitu ala ilmin kal mutakallimi ala ilm, wanda yayi shiru alhali ya san yana da ilimi, ya san abin da ya kamata ya faɗa, sai ya shiru bai faɗa ba, daidai yake da wanda ya faɗi ilimin da ya sani. Faqala Umar, sai Umar dan Abdul Aziz ya ce inni la arju an yakuna al-mutakallim ala ilmin afdalahuma, ya ce sai dai kuma ni ina sa rai, ina fata ya zanto wanda ya faɗi alherin, wato ya faɗi magana ta ilimi ta alheri, shi ya fi falala fiye da wanda ya shiru ya san alherin. Yawmal qiyamati, in an tashi kiyama. Halan mai magana cikin alheri zai fi samun kyakkyawan hali ranar alkiyama, tunda ya faɗi alheri, kuma zai samu lada. In wani ya aiki da alherin, shi ma ya zamo ya ƙara samun lada. Wa zalika, Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya ce dalili kuwa anna manfa'atahu lin-nasi, idan mutum ya faɗi alheri mutane za su amfana. Wa hadha samtuhu li nafsihi, amma wanda ya shiru shi kadai zai amfana, shi kadai zai amfana. Faqala lahu, sai mutumin ya ce da Umar dan Abdul Aziz, ya amiral mu'minin, ya shugaban mummunai, wa kaifa bi fitnatil mantiqi, ya ce to amma ai harshe yana da fitina, ai harshe yana da fitina, an ce a faɗi alheri, to kai ya kake da ikon ka mallaki harshen ka ya faɗi alherin? Fa baka Umar buka'an shadidan, sai Umar dan Abdul Aziz ya zubar da hawaye, yayi kuka matuƙa, ya ce wallahi ka faɗi gaskiya, a faɗi alheri abu ne mai kyau, to amma ta yaya zan iya mallakar kaina ya zanto alherin kaɗai nake faɗa, in tsare kaina ga barin fitina harshe?
Ban shiga hakkin wani ba, ban faɗi abin da bai kamata ba da harshe. Walaqad khataba Umar ibn Abdul Aziz yawman, wata rana shi dai Umar dan Abdul Aziz khalifa yayi huɗuba, farakkan nas, sai mutane suka zuciyarsu ta yi laushi, ta yi rauni. Faqata khutbatahu, da ya ga mutane sun risana sai ya daina bayani, sai ya daina huɗubar. Faqila lahu law atmamta kalamak, aka ce Allah gafarta malam, da ka kare shi maganarka ai za a amfana. Rajauna an yanfa Allah biha, muna fata mutane su amfana, Allah ya amfanar da mu da wa'azin naka. Faqala, sai ce innal qawla fitna, ya ce ai magana akwai fitina a cikin ta. Wal fi'lu aula bil mu'minina min al qawli, amma dai ai abin da yafi dacewa da mu'mini je ya aiki, ba a yi ta magana ba. Ba dai an san abin da ya kamata ba, to a je a aiwatar, a aikata abin da ya kamata. Yawan magana fitina ce, a ƙarshe za ta jefa mutane cikin fitina. Ya ce wa kuntu, shi mai littafi kenan, min mudda tawila, na kasance a wani lokaci mai tsawo, kad ra'aytu fil manami amiral mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, na ga shugaban mu ne Umar dan Abdul Aziz, na yi mafarki da shi. Wa sami'tuhu yatakallam fi hadhihi al mas'ala, kuma na ji yana magana akan wannan mas'ala ta yin magana ko yin shiru. Wa azunnu anni fawattuhu fiha, kuma ina tuna cewa na yi magana da shi Khalifa Umar dan Abdul Aziz akan wannan mas'ala. Wa fahimtu min kalamihi, kuma abin da na fahimta a cikin maganarsa, anna takalluma bil khairi afdal min as-sukut, yin magana da faɗa alheri ita tafi yin shiru. Wa azunnu annahu waqa'a fi asna'il kalami dhikr Sulaiman ibn Abdul Malik, ya ce lokacin da muke magana ko yake magana sai aka ambaci Umar Suleiman ibn Abdul Malik, wa anna Umar qala lahu zalika lahu, cewa Umar dan Abdul Aziz ya gaya wa Suleiman dan Abdul Malik cewa yin magana da alheri ita tafi fiye da yin shiru, ko shi yafi fiye da yin shiru. Wa qad ruwiya an Suleiman ibn Abdul Malik, kuma an rawaito daga Suleiman dan Abdul Malik annahu qala, ya ce as-samtu manamul aqli, yin shiru shine baccin hankali, ƙwaƙwalwa. Idan an yi shiru kenan ƙwaƙwalwa ba a sa ta yi aiki ba, ta zauna shiru kenan, ta yi bacci. Wal mantiqu yaqazatuhu, yin magana shine farkawa ƙwaƙwalwa, domin ana magana ita take ba da saƙo ake faɗa. Wala yatimmu halun illa bihal, kuma babu wani hali da yake tabbatuwa sai da ɗayan, tunda haka Allah ya hukunta sha'anin bayi, za a yi bacci kuma za a yi ne, za a farka. Saboda haka wani lokaci za a yi shiru, wani lokaci za a yi magana. Yani abin da yake cewa la budda min as-samti wal kalam, dole ne wani lokaci a yi magana, wani lokaci kuma a yi shiru. Wa ma ahsana ma qala Ubaidillah ibn Abi Ja'far, ya ce ga magana mai kyau, mafi kyan magana da Ubaidillah dan Abi Ja'far yayi, faqih ahli Misra fi waqtihi, babban malamin yan Misra a zamaninsa, yana cikin faqihai malamai. Wa kana ahad al-hukama, kuma yana ɗaya daga cikin da Allah ya ba su hikima, yana cewa idza kana al-mar'u yuhaddisu fi majlisin, idan mutum yana magana a majalisi, ya nemi mutane jawabi, fa ajabahu al-hadith, sai ya burge kansa da maganar, ya ji cewa maganar ta yi kyau, falyaskut, ya yi shiru. Wa idza kana sakitan, idan kuma ana ta magana sai ya yi shiru, sai ya ji shirin ya burge shi, yana cewa kai, kaga ni fa na tsere wa mutanen nan, na yi sa'a wallahi, a ransa ce wallahi na yi ba karamar sa'a ne ba, duk suna surutai, kaga ni shiru. Sai ya ji kamar ransa ina riya masa wani abin alfahari, fal yuhaddis, to yi magana. Dan me? Saboda abin da ba a so ujubu, kar ka fara jin kai fa duk ga mutane ana dama an yi magana surutu, kai ka yi shiru, ga ni kaga ai man saka samata naja, ni kaga ai na tsira, ga suna ta surutai sai kallon su. A'a, kar ka ji ka burge kanka. Sannan kar kuma kai ta magana kaga an yi maka kuru ana sauraron ka ji a to ba dama ne, kowace in ka abin nan ka dakata. Dan me? Saboda kuma kada ka fada cikin rudi. Yace wa hada hasan, alhafiz ya ce wannan magana tana da kyau. Fa inna man kana kadhalika, wanda ya zamo kamar haka, kana sukutuhu wa hadisuhu li mukhalafati hawahu, in kaga yayi magana dan ya saba wa san zuciyarsa ne, in yayi shiru ma dai dan ya saba wa san zuciyarsa ne, wa ijabi bi nafsihi, Dan kada kansa ya riƙa burge shi, yana jin shi fa ba dama ne. Wa man kana kadhalika, wanda ya zamo haka, kana jadiran bi tawfiqillah iyahu, kuma Allah zai bashi dace, wa tasdidihi, Allah zai bashi wato sadadi, shine tsayawa akan daidai, fi nutqihi wa sukutihi, yayin da zai magana ko yayin da yi shiru. Li'anna kalamahu wa sukutahu yakunu lillahi jalla wa ala. Duk abin da zai faɗa sai yayi, sai ya tuna Allah. Da na yi shiru dan Allah na yi, da na yi magana dan Allah na yi. To kaga kuma wannan ita ce hanyar tsira. Kuma me za a yi dai kana tuna Allah. To wannan abu na farko da hadisin kenan yayi umarni da shi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, maganar zanto alheri ce ko kuma yayi shiru. Asani, abu na biyu, mimma amara bihi nabi sallallahu alaihi wasallama, daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni fi hadal hadith, a wannan hadisi, ikramil jar, girmama bako. Qala jalla jalalu, Allah ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani ya ce: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta Allah shi kadai, kada ku hada shi da kishiya a cikin bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Wa bidhil qurba, da dangi makusanta. Wal yatama, a kyautata wa marayu. Wal masakin, a kyautata wa miskinai. Wal jari dhil qurba, da makoci ma'abocin kusaci. Wal jari junubi, da makoci na nesa. Was sahibi bil jambi, da abokin tafiya wanda yake abokin zama a halin bulaguro. Wabni sabili, da ɗan tafarki matafiyi, a kyautata musu. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damacin ku mallaka. Inna Allaha, haƙiƙa Allah ta'ala, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, baya son mutumin da yake mukhtal, mai takama, fakhuran, mai alfahari. Haka Allah ya faɗa a cikin aya guda ta 36 a suratul Nisa. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, malamai sun tattauna akan wannan aya. Faminhum man qala, cikin malaman tafsiri wasu suka ce aljaru dhul qurba, da Allah ta'ala ya ce wa bil walidain ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba, da ma makoci ma abocin kusaci. Malamai suka ce aljaru alladhi lahu qaraba, abin da ake nufi makocin da kuke da alaka ta jini, makocinka ne kuma ɗan uwanka ne na jini. Wal jar al junub, shi kuma makoci na nesa, al ajnabi, makocinka ne amma ba ku haɗa jini ba. Wa minhum, cikin malaman tafsiri, man adkhala al mar'a fil jari dhil qurba, wani ya ce matakka ita ce aljaru dhil qurba, makoci ma abocin kusaci. Wa minhum man adkhalaha fil jari al junubi, wasu kuma ce a'a, matakka tana cikin aljarul junubi ne, makoci na kusa, abokin tafiya. Wa minhum man adkhala rafiqa fi safari fil jari al junub, wani ce a'a, aljarul junub, aljarul junub shine abokin tafiya a bulaguro. Za ku yi tafiya sai Allah ya haɗa ka zama da wani musulmi ɗan uwanka a halin bulaguro, ya zama aljarul junubi, inji wasu malamai. Wa minhum man qala aljaru dhul qurba, wasu ka ce a'a, jaru dhul qurba, makoci ma abocin kusaci, aljarul muslim, ana nufin makocinka amma musulmi. Wal jarul junub, makoci manesanci, alkafiru, makocinka amma ba musulmi ba. Wa fi Musnad al-Bazzar, ya zo a littafin Musnad na al-Bazzar, min hadisi Huzaifa, daga hadisin Huzaifa, Allah ya kara masa yadda, marfu'an, yana jingina ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aljiranu salasa, makota iri uku ne. Jarun lahu haq wahid, makocin da yake da haƙƙi guda ɗaya, wa huwa adna aljiran haqqan, shine wanda yake mafi ƙarancin haƙƙi a cikin makota. Wa jarun lahu haqqani, da makoci da yake da haƙƙi guda biyu. Wa jarun lahu salasatu huquq, da makocin da yake da haƙƙi guda uku. Fa amma alladhi lahu haqq wahid, makocin da yake da haƙƙi guda ɗaya, fajarun mushrikun, makoci amma kafiri mushriki, la rahima lahu, ba dan uwanka ba ne na jini, lahu haqqul jiwar, to yana da haƙƙin makotaka, zaka kiyaye haƙƙin makotaka gare shi. Ba musulmi ba ne amma makocinka ne, to yana da haƙƙi akan ka kai musulmi, za ka kiyaye, ba za ka cutar da shi ba, kuma za ka isa masa da ihsaninka iya iyawanka. Ba musulmi ba ne Amma yana da hakki akan ka, makocinka. Wa amma alladhi lahu haqqani, makocin da yake da hakki guda biyu, fajarun muslimun lahu haqqul islam wa haqqul jiwar. Makocinka amma musulmi, hakkinsa biyu: akwai hakkin musulunci da ɗan uwanka musulmi yake da shi a kanka, kuma akwai haƙƙin makotaka da yake da shi a kanka. Wa amma alladhi lahu thalathatu huquq, makocin da yake da haƙƙi guda uku, fajarun muslimun zu rahim, makocinka musulmi kuma ɗan uwanka na jini, lahu haqqul islam, yana da haƙƙin musulunci, wa haqqul jiwar, da haƙƙin makotaka, wa haqqur rahim, da haƙƙin zumunta. Wa qad ruwiya hadha alhadith min wujuh ukhra, hadith na arwaito ta hanyoyi daban-daban, muttasila wa mursala. Akwai wanda isnadin muttasil ne, babu katsewa, akwai wanda ke mursal, akwai irsali a ciki, wato an tsallake sahabin da ya rawaito hadis. La takhlu kulluha min maqal, duk asanid na wannan riwaya din akwai maganganu akai. To amma in ka duba ma'anonin, ai haka ne a shari'ar musulunci. Hakkin makoci ya zanto ko da ba musulmi ba ne, yana da hakki a kanka, ko kuma ya zanto makocinka musulmi ne, yana da hakki, musulmi ne ko makocinka, bare kuma a ce dan uwanka ne na jini. Wakila, wasu malamai suka ce aljaru dhul qurba, makoci ma'abocin kusaci, huwa alqaribul jiwar almulasiq, wanda gidansa yake liƙe da gidanka, yake manne da gidanka, shine aljar dhul qurba, inji wasu malamai. Wal jarul junub, shi kuma makocinka na nesa, shine alba'id aljiwar, wanda gidansa ba a liƙe yake da gidanka ba, a'a, gida ɗaya, biyu, uku da sama. Saboda lokaci za mu dakata nan insha Allah ta'ala. A darasi na sati mai zuwa, Allah ya nuna mana muna da rai, insha Allah sai mu dora. Allah ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muke karantawa. Allah ya mana afwa a bisa kurakuranmu. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofin Allah maɗaukaka. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci a ƙasar mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya ba mu yalwa arziki, Allah ya yaye mana hali na kunci da tsoro da ake ciki, Allah ya kare mu da dukkan musulmi, Allah ya ji kan magabatan mu, ƴan uwanmu da suka rasu Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa, Allah ya ba mu cikawa da la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.